اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب والغيبة وأعيننا من إنك تعلم خائنة الأعين ما تخفي الصدور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يومنا هدو قوة رمضان 1446 hijiriya, 4 ga watan 3 2025, a wannan anguwa ta Bago, a wannan masallacin Juma'a da ake cewa Baba Ɗanladi, a wannan yanki na Gwana, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da 'yan uwanmu da suka gabata. Allah ya taimaki jagororinmu daga kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa har zuwa ƙasa. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ayyukan da muke da azumukan da muke, aikin da muke, Allah ya sa mana ikhlasi. Muna nan muna tafsiri a Suratu Yusuf, mun ajiye kan aya ta 4, za mu ɗora kan aya ta 5 zuwa inda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
To wannan muna magana a kissa ce ta Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Bayan mun ji lokacin da ya ce wa babansa ya yi mafarki ya ga taurari 11 da rana da wata suna masa sujjada. Wannan labari da ya ba wa mahaifinsa shine yanzu mahaifin ke mai da zance cikin abin da ɗansa ya gaya masa. Qala ya bunayya, sai ya ce ya kai ɗan ɗana ƙarami. A asali Ibnu shine ɗa, amma ya ce ya bunayya sai ya amfani da harfin nida lil ba'id, domin in ka ce ya asalinsa za ka kira wani ne da ke nesa. Amma me yasa ya kira wanda ɗansa ne yana jikinsa sai ya kira shi da suna irin na nesa? Saboda ya nuna karramawa da damuwa da wannan ɗa. Sai ce ya bunayya. Da ya ce ya bunayya, asalin bunayya tasgiri ne, ma'ana kenan ya faɗi haka ne ko don shafaqatan wa rahmatan lahu ko li kaunihi ibnin sagirin. Ma'ana baban ya faɗi wannan magana ne ya ce ya bunayya don Annabi Yusuf ɗin ɗan ƙarami ne, don bai wuce shekara 12 ba. Ko kuma a'a ya ce ya bunayya don tausaya wa yaron da son da yake mar. Isa in kun tuna Luqman haka ya gaya wa ɗansa shi ma, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar. Ya bunayya innaha in takum mithqalu habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ard. Ya bunayya, ya bunayya, haka ya tabbata wana ya kai ɗan ƙaramin ɗana, yayi tasgiri dan tausayin yaron, dan janyo shi a jiki. Kamar yadda shi kuma Annabi Yusuf ya yi amfani da kalma shi ma ta ya abati, domin ya abatin shi ma yana so ya jingina da nuna kusancin shi ga mahaifin, sai amfani da kalman ya abati. Amma in kun lura Annabi Ibrahim ya yi amfani da kalman ya abati, amma babansa bai mayar masa martani da ya bunayya ba, ko ba haka ba? Annabi Ibrahim ya shigo gida ya ce ya abati inni akhafu an yamassaka azabun minar rahmani fatakuna lishaitani waliya.
Kafin nan ya ce ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya ta amfani da ya abati ya abati. Da baban Annabi Ibrahim akwai tausayin Annabi Ibrahim da sonsa da matso da shi, da bai mayar masa da martani irin yadda ya mayar masa ba. Sai ce masa aragibun anta an alihati, bai ce ya bunayya ba. Sai ce kawai ya Ibrahim, kai ne kake kyamar abin da nake bauta Ibrahim. Kaga bai yi daidai da wanda ya ce kala ya bunayya ba. Kaga akwai bambanci kenan. Qala ya bunayya la taqasus ru'yaka, kada ka ba da labarin mafarkinka. Ko an karanta la taqasus ruyaka, ko an karanta la taqasus ruyaka, duk an karanta haka. Amma dai Hafsu an Asim la taqasus ru'yaka, kada ka ba da labarin mafarkinka dan kai mafarkin. Ala ikhwatika, akan yan uwanka, kada ka gaya musu wannan mafarkin da kai. Jama'a, ana yin hassada wa mutum har a mafarki. Isa lam yabqi minan nubuwa illa al-mubashirat. Ba abun da ya rage a annabta sai dai albishir. Aka ce manzon Allah wamal mubashirat, qala ar-ru'ya salihah, shine mafarki mai kyau. Kayi ko ama, kayi mafarkin ka shiga aljanna, kayi mafarkin kana karatun Qur'ani, kayi mafarkin kana dawafi, kayi mafarkin kana sallah, kayi mafarkin kana alwala, kayi mafarkin kana sadaka, ar-ru'ya salihah. Ko wani ya zo ce na yi mafarkin kana sallah, na yi mafarkin kana karatun Qur'ani, na yi mafarkin ka zo mutuwa ka cika da kalmar shahada, ar-ru'ya as-salihah. Hadhihi hiya min al-mubashirat. To kada ka gaya musu wannan mafarki. Kenan an ce duk wanda yake son ni'ima ta tabbata kar yana yawan bayyana ta. Duk wanda kowace ni'ima ta same shi zai zo ya faɗa a cikin jama'a, to ya fara kai kansa wajen kawar da wannan ni'ima kenan. Domin wani yana da mugun baki, wani yana da mugun fata. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko ya ce gatan al'ainu tudkilu ar-rajulu al-qabra wal jamala al-qidra. Masu mugun baki suna iya shigar da mutum kabari. Ma'ana wani da mugun baki da hasadarsa in ya faɗi wani abun sai ya zama sanadiyan tafiyan mutum. Kuma yana iya shigar da raƙumi cikin tukunya. Ma'ana da wani zai ga bujiminka in ya faɗi wasu maganganu a kansa, bujimin ranar sai dai a yanka. To duk abin da ka sani ni'ima ne, ba kowa ake gayawa ba. Ko mafarki kai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, mai kyau, kai mafarki ka sayi mota dan ƙaririya, kai mafarkin ka gina gida mai kyau, ka yi aure, ka yi kaza, ka yi kaza. Abin da za ka yi sai ka samu aminanka na gaskiya, su ake gayawa, amma kar ka gaya wanda ba shi ba, domin zai maka hasada har akan wannan. Sai babansa ya ce to kada ka kuskura ka gaya wa ‘yan uwanka wannan mafarki da kai, domin gaya musu wannan mafarki fayakidu laka kaida, za su shirya maka makirci. Domin Annabi Yusuf yana yaro sai ya ce baba, ‘yan uwana ne fa, akan mafarki ya za su shirya ban makirci? Sai ya ce ai lam yasjud makhluqun li makhluqin illa kana ba'dahu mihna. Yace ai waton abun halitta baya yi wa abun halitta sujjada face masifa ta biyo bayan wannan abu. Yace baka ga da Allah ya ce mala'iku su yi wa Annabi Adam sujjada ba, su abun halitta ne, Annabi Adam abun halitta ne. Baka ga hassadar da ta biyo daga Iblis ba, wanda bai yi sujjadan wa Adamu din ba, kuma ya zama sanadiyan fitan Annabi Adamu daga aljanna, kuma yanzu shine yake halakar da mafi rinjayen zuriyar Annabi Adam. Yace baka ga wannan ba? An gane ko? Kullum idan sujjada ta taso daga makhluk ila makhluqin, to takan zama damuwa. Ai kaji ya ce ra'aituhum li sajidina. To wannan ra'aituhum li sajidina yana nuna akwai me? Akwai tashin hankali da damuwa. Yace to kar ka kuskura ka gaya musu wannan mafarki da kai. Shi mafarki wani lokacin Allah yakan nuna mutum mafarki ne don ya takaita masa abu. Sai Allah ya nuna maka kaza zai faru da kai a mafarki, in kai mumini ne zai faru, kuma ya sha faruwa irin wannan.
Na sha gaya muku, na ga wani yayi magana kuma ya ce tana da inganci. Me sai da shayi ya kwanta yayi mafarki, wani ya zo shi yana sai da shayinsa, sai ya ɗauki biredi, ya ce mai sai da shayi nawa wannan biredin? Zai ce masa 120. Ya ce masa ni 50 zan biya. Zai ce dalla ka ajiye min biredi na. Ya ce ba zan ajiye ba, ni 50 zan biya. Sai mai sai da shayin sai zo tun kuɗi ƙirjin mutumin, sai ya faɗi ya mutu, amma a mafarki ne. To amma ikon Allah, washe gari da safe mutumin ya zo ya wanke tukunyarsa ya ɗora shayi, daga kai da zai sai ga wancan mutumin da ya gani a mafarki yana zuwa. Kuma abun mamaki, yana zuwa sai ya ɗauki biredi, nawa? Ya ce masa 120, sai ya ce 50 zan biya, sai ya ce je kana baka shi. Mutumin da ya koma ya zauna akan benci ya ɗan jima sai ya tangare kawai sai ya mutu.
Subhanallah.
Wallahi tallahi. To da ya taba shi, shi ya kashe shi. Amma sai Allah ya tausaya masa, shi kuma tun da ya ga yadda suka yi a mafarki, 50 zan biya, ya ce na baka, ina shi kenan. Ina rikici yadda ya ce ya bashi. To in Allah ya so ka, wani abin sai ya nuna maka shi a mafarki gashi nan. Shi yasa ake so mutum zai kwanta yayi addu'a, ya karanta ayatul kursi, yayi kaza yayi kaza. In ba haka ba, shi yasa kake ga duk wanda ba sa addu'a sun zo kwanciya, ya yi mafarki, ya ga kuliyoyi, ya ga waye, ya ga waye. Mun je kwas ɗin alƙalai da limamai a Jos da wasu manya-manyan alaramomi, dukkansu yanzu haka an tura su tafsiri na national. Manyan alaramomi ba kanana ba. Dukkan suna hawa mambarin ƙasa, ɗakin mu ɗaya da su. Cikin dare ina barke na ji ɗayan ya tashi, wayo Allah na shiga. Sai kuna kul huwallahu ahad Allahu samad. Nace dan kare, sai yanzu ka tuna da ita. Ya gama kulhuwan sai ya tofa ya kwanta, ina gani shi. To abun mamaki can sai ɗayan ma shi ma ya danna ihu. Ya tashi ya kalli na ya kalli na ya addu'a ya koma. Sai da safe nake tambayar su me ya faru. Sai ɗayan ya ce wai zakuna ne suka tare shi a jeji. Sai ya manta ashe wai lokacin ana hira har ya kwanta bai yi addu'a ba. Nace yanzu ai zakuna sun koya ma kulhuwa da sauri. Kun gane ko? To kuma shi mafarki akwai wanda Allah yake ba su iya su fassara. Akwai mafarkin da kuma abin da ka sa a ranka ne ke faruwa, akwai abin da kuma tokaciya ake ma. Irin su Ibnu Sirin, Allah ya ba su iya fassara mafarki. Wani ya zo ya ce na yi mafarki matan aljanna biyu sun sauko, ɗaya ta ban kofin ruwa, ɗaya ta yi shot da shi. Ya ce to da kana yin aiki mai kyau kenan, yanzu kuma ka rage ka gyara. To ta yi kuma kawai ka ga mafarki kana cin gautan bello, to sai me? Kaga wannan shirme ne kawai, kana kwaɗayin gautan bello ne kawai. Ko kuma ka yi mafarki ka tare mai kuskus, ka shanye ruwan duka baka koshi ba, ka ci wake da biredi ne baka sha ruwa ba. Idan aka kwana za ka yi kana fama duk kuskus ɗin duniya in za ka shanye shi ba koshi za ka yi ba. Wani abun kuma ka sa a rai ne, amman an kusa jarrabawa, kawai sai mutum ya mafarki ga su a hall ana zana jarrabawa, wani ma ya mafarki ga result ya fito ko ya ci ko ya faɗi. Wannan sawa a rai ne. Ko kuma ce mafarki yanzu an daura masa aure, saboda yana tunanin budurwarsa ne kullum. Kun gane ko?
Na'am.
To wani kuma Allah zai dan ya gargaɗi mutum ne. Sai a nuna mutum wani abu na tsorata, wani sai a nuna masa yana wuta. To kar ka gaya wa kowa, ka nemi tsari da Allah. In kana mummunan aiki ka gyara. Wani kuma nuna maka kana dawafi, to ka gaya wa masoyanka, kar ka gaya wa makiyanka, sai ka gode wa Allah. Mun gane ko? To Isa annabi Yaqub ya ce wa annabi Yusuf, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Za su shirya maka wata abin da yake makirci. To ya ce za su masa makirci, bayan ga kuma Allah ya ce kazalika kidna li Yusufa. Kaga nan ma makircin ne kenan. A abin da yake nufi, haka muka shirya wa annabi Yusuf mataki mataki na shan wahalan jarrabawa dan ya cimma abin da muke so mu bashi na mukamin duniya da lahira. To amma su kuma a nan makirci ne na su halakar da shi. Shi yasa aka ce makirci da hassadar ƴan uwa ta fi tsanani fiye da na bare. In gane? Amma inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Lalle shaidan dangane da mutum mai gaba ne kuma mai bayyana gaba. To a nan ku lura, wannan ya nuna mana yanda uba zai zauna da 'ya'ya a gida da yanda zai koya musu abu. Kaga ya kira shi ya ce ‘yan uwankan nan kar ka yadda su ji mafarkin nan.
Sai da sai ya ce ‘yan uwankan nan suna da kaza, suna da kaza, sai ya ce masa inna shaitana lil insani aduwwun mubin. Me yasa ya gaya masa haka? Saboda yanzu ya gaya masa in ya faɗi mafarkin nan wa ‘yan uwansa za su yi masa makirci, amma sai ya nuna asalin matsalan tana wurin shaidan, domin kar ya dasa wa ɗan ƙin ‘yan uwan ta ko'ina. Shi yasa tun da yana yaro aka nuna masa shaidan ne ya sa su wannan. Har ƙarshen abun Annabi Yusuf bai manta ba, sai ya ce waja'a bikum minal badwi min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati. Kaga sai ya ce, sai bai danganta laifin auren sa, ya ce shaidan ne ya janyo. Ina fata jama'a mun gane. To kenan duk abin da za a yi, kada ka nuna mutum ya ki mutane duka, amma dai in akwai abin da za ka gargaɗe shi, in wanan nan yana ɗauke-ɗauke, kaga yana zama a majalisan lashi, wani abin da nake so da kai, a kula da aljihu sosai dangane da zama da wani. Ai wannan ya ishi mutum yana da hankali. Amma ko ba shi yake nuna dan yana sata ko ba zai wani alheri ba, amma ka gaya musu iya illan da ka sani. Shi yanzu ya gaya masa wannan ƴan uwansa ƴan uwansa ne, amma fa suna da illan hasada. To amma shaidan ne ya sa su, sai ya gaya masa wannan. Jama'a, wannan karantarwa ce. To abin tambaya, shin Annabi Yusuf ya gaya wa ƴan uwansa wannan mafarki ko bai faɗa ba? Na'am? Na'am? Bai gaya musu ba kuma, amma gashi har suka ce a ba su shi za su tafi da shi, suka shirya masa hasada da mai suka je suka jefa shi a tsohuwar rijiya. Bai faɗa ba, ta ina suka sani? A'a, ai ya gaya masa la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fa. Wannan fawun ɗin nan me sababiyya ce, ko qasus ce fasiha ce. Kada ka gaya wa ‘yan uwanka mafarkin nan, in ka faɗa za su maka makirci, in baka faɗa ba fa.
Za su ba.
To ya faɗa kenan ko bai faɗa ba jama'a? Wa ya gaya maka ya faɗa? To magana da malamai suka yi ta yi, suka ce a zahirin ƙur'ani da ya zo ya gaya wa babansa magana, yadda da baban da amintan babansa, ya ce kar ya yi, to ba zai yi ba, bai yi ba. To amma kuma tun da sun masa makircin, to sun ji kenan. To ta ina suka ji? Sai aka ce lokacin da Annabi Yusuf yake gaya wa babansa, ashe magana da suke ya dukkan tana ji. Ka san ko ya dikko da wani alherin da ba ɗanta ba, ana shan wahala sosai. Haka ne ko ba haka ba ne? Ana shan wahala sosai, ba je maka ta magana aikinsu ba. To sai ta kira ɗanta Shamun, ta ce kaji kaji fa abin da na ji ƙanin kunnan ya yi mafarki, har ma babansa yana masa gargaɗi akan mafarkin. Kuma cikin mafarkin da ni ɗin da baban naku da ku ɗin duka tun muna yi wannan ɗan yaron sujjada. Shi kuma da ya tashi sai ya gaya wa sauran 'yan uwan. To kaga magana ta fito kenan, amma ba wai ya faɗa ba, ba Annabi Yusuf ne ya faɗa ba. Ina fata mun gane jama'a. To ya kamata in za ka yi magana kuma ta wanda baka so a ji, sai ka duba ka duba, kar ka baje ta, mata sun iya kwanto. Ya sai ta kwanto ta ji magana, shikenan ta je ta ma barna. Allah ya sauwaƙe. Na'am.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Wa kadhalika yajtabika rabbuka, hakan ya faru ne saboda ubangijinka ya zaɓe ka, domin shi Allah yana zaɓen wanda ya ga dama. Idan Allah ya zaɓi mutum ya bashi ilimi, Ko Allah ya bashi mulki, ko Allah ya bashi kuɗi, ko Allah ya bashi karbuwa, ko Allah ya bashi farin jini, ko Allah ya bashi kyau, ko Allah ya bashi ƙarfi, ko Allah ya bashi nasara akan abubuwa, to sai an samu wanda za su yi ƙoƙarin su girbe shi. Kuma Allah ya zaɓe shi ne kamar yadda ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin. Allah ya zaɓe shi domin shi Allah yana zaɓa kamar yadda ya zaɓi ulul azmi minar rusuli guda biyar. Shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka, annabi Muhammadu kenan. Wama wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi kabura 'ala al-mushrikeena ma tad'uhum ilayhi. Sai ya ce Allahu me? Allahu yajtabi ilayhi man yasha.
ويهدي إليه.
Allah yake zaɓen wanda ya ga dama. Cikin su akwai ulul azmi minar rusul. Sai an ce mujtaba wanda Allah ya zaɓe shi. An ce mujtaba din min asma'in nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, nan ma yana daga cikin sunayen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa kadhalika yajtabika rabbuka, haka Allah ubangijinka ya ga dama ya zaɓe ka. Ma'ana ai ga yaran su 11 sai Allah ya zaɓe ka. Kai ma a gidanku wannan yana iya faruwa. Babban yayanku a wajen mamanku, babban yayanka a ɓangaren yadikunka, babban yayanka a ɗaya ɓangaren babbar yayarku, duk a gama kaf ɗinsu in an tara duk dukiyar da suka mallaka da iyayenka da hadda kawunanka duka, kai kaɗai dukiyarka ta ninka nasu sau 100. Wannan zaɓin Allah ne ya ga dama sai ya baka, in da wanda zai hana ya hana. To kana jin kuma haka ya faru da kai, kana jin ko ba mai jin haushinka?
Dole sai.
Ko dukka kana kyautata musu, to wani Allah Allah yake ka rasa duk ku zama talakawa.
Tabbas.
Wannan ɗabi'a ce na ɗan adam mugu. Kuma jama'a zai duk a gida kowa Allah ya zaɓe shi. Idan Allah ya ga dama a gida wani sai ya bashi tsantsar ilimi bai da sisi, wani kuma a bashi kuɗi a haman namar jahilci. Ko ba yin haka jama'a? Wani ga kuɗi amma mugun jahili ne ba. Wani kuma ga ilimi ga faƙaru, gari ya masa atishawan tsaki, ya rasa inda zai yi. In Allah ya ga dama ya samu wani kyakkyawa, kowa ya gan shi ya san kyakkyawa ne, naira bai da shi. A samu wani mai munu iyaka, shi kuma a bashi kuɗi. In Allah ya ga dama a samu wani marcecen ƙato, wala bai da sisi. A samu wani ɗan firin bai wuce bulala ba, sai Allah ya bashi kuɗi, ya ɗauko ƙatti gaba da baya da bindigogi, in ya daka musu tsawa duk su bushe. Kana jin suna jin tsoronsa ne? Daloli suke tsoro. Ko ba dala shi suke jin tsoro ne? In shi ne a fitowa da kuma na. Amma nerorin nan farare yan Abuja ne su suke jin tsoro. In yayi tsawa zo nan sai ga ƙato ya zo a guje.
Tabbas.
Ko ba haka ba ne jama'a? To kowa yanzu a cikin mun nan da ka gani, kar kowa ne na kansa, kowa da zaɓin da Allah ya mar.
Tabbas.
Yanzu wani ya ga aran man ya share wani yana ta kira, ce ina ne yake kira? To kai ma ko da ka fi shi. Yanzu in wayan nan ta kafirce, wataƙil wani yaro ne ɗan ƙarami zai zo, duk abin da ya ce ya ɓaci dole mu yadda.
Sosai ma.
Wannan ba ilimi ba ne?
Ilimi ne.
To yanzu shine mai tafsiri kenan ana. Yanzu fankan nan wataƙila za ta rikice, wallahi wani daga nan har a yi suhur Allah bai sai gyara ta ba, amma wani cikin minti 5 zai gyara. Yanzu waye mai tafsiri anan?
Shi.
Shi wannan. Yanzu motar nan in na yi ta tashi ta ƙi, sai an nemo mai tafsirinta. Mu kuma sai mu koma gefe mu tsaya muna kallo, rabbi sallim sallim.
Na saurara.
Ashe wannan yana da rana shi ba.
Haka ne.
Yanzu kai in aka zo layin gini sai abin da ka faɗa, kai ne mai tafsirin anan. Wani in kaza, kowa yana da rana fa, kowa da ka gani anan yana da rana. Haka shi yasa dan adam duka kowa mai daraja ne. In kana tunanin kai kaɗai ne mai daraja, kai kaɗai ka iya, to ka bata wa kanka lokaci. A iyawanka a cikin 100 ɗaya kake da shi. Kowa an zo layinsa dole ka sallama mar.
Tabbas.
An gane? Yanzu ba ka da lafiya shi kenan sai ka je ka miƙa wa likita kanka, ko maganin mutuwa ya baka za ka karɓa ka sha. Anan shi da mai tafsirin.
Haka ne.
In gane? Yanzu wani anan in shekaru ne shine na ɗaya. Wani a ƙanƙantan shekaru shine na ɗaya. Wani yanzu in ƙarfi ne aka yi layi ɗaɗɗaya bayan ɗaya sai ya daka mu. Ɗaya bayan ɗaya ya daki kowa. Nan ba abun birgewa ba ne? Wani kuma yanzu in dai fikira ne basira to ya fi kowa. Wani kuma baiwar da Allah ya masa yanzu aka sai a ware masa plate 11 ya cinye. Domin wani bai sai ya ci uku ba. Wannan ma ba baiwa ba ne?
Haka ne.
Baiwa ne wannan ma.
Ko ka hakura, wai hakura da wannan baiwar ka, saboda za ta nuna ka da wuri ko? Eh, wani limamin juma'a fa. Amma in yawo yana kudu ba ma kusan faro huɗu yake shanyewa kafin ya sauko.
Allahu akbar.
In ya je da in zai shiga ɗaki, wannan ledan fiya wata da ka sani, ledan nan leda biyu yake shiga da shi, kuma da safe empty ledodi ake fitowa da su. Kuma lafiyarsa kalau, likitoci sun ce lafiyar shi kalau. Kaga wannan zai bayyano da wuri in ya je bagunta.
Tabbas.
Da wuri za a gane shi. To haka Allah ya ga dama ya mutane. Ya je shagon Inyamuri, je ba ni fiya wata, yana ɗaukan ɗaya ya zuke, ya ƙara ɗaukan ɗaya ya zuke, ya zuke kuɗi, sai Inyamuri ce ba za su sayar maka ba kuma ka tafi. Ya kore shi ko bai sayar mar ba. Zai ce ya yafe masa wannan, shi abin ya bashi mamaki ne, bai san ba a fara ba ma. To haka Allah yake mutane yanda ya ga dama. Wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, kuma ubangijinka yana sanar da kai fassarar mafarkai. Wato annabi Yusuf Allah ya bashi fassarar sanin mafarkai wanda za mu ji a ayoyin gaba. Wannan Allah ne ya ga dama ya sanar da shi wannan. Kamar yadda ya faɗa, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith. Allah ka bani mulki kuma ka sanar da ni wasu sashin sani, waton fassarar mafarkai. Duk wannan Allah ka sanar da ni. Wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma yana cika ni'imansa a kanka. To an ce wani irin ni'ima ake nufi jama'a? Wasu suka ce ni'iman nan annabta ake nufi. Mana wa yutimmu ni'matahu alayka, yana cika ni'ima dan ba wata ni'ima da ta kai annabta. Me hujjan su? Hujjan su shine wa ala ali yaquba, yana cika wannan ni'ima akan iyalan gidan annabi yaquba. Hujjan shine kama atammaha, kaman yanda ya cika wannan ni'ima ta annabta ala abawaika, akan iyayenka guda biyu, ma'ana kakanninka, min qablu, kafin kai, suwaye? Ibrahima da Ishaqa. To abun tambaya anan, yan uwan annabi Yusuf annabawa ne ko ba annabawa bane? Na'am jama'a, yan uwan annabi Yusuf annabawa ne ko ba annabawa bane? Su wa'annan guda 11 ba annabawa bane? Ba annabawa bane? Me hujja? Na'am? Eh, ba nasi bayananne, amma da ki da ka akwai shi. To wasu sun ce ba annabawa bane, wasu sun ce annabawa ne. Waɗanda suka ce ba annabawa bane sun kafa hujja da cewa yaya za a yi annabi ya yi hasada? Yaya za a yi annabi ya ce a kashe annabi? Don sun ce uqtulu Yusufa, ko ba su faɗa ba?
Sun faɗa.
Yanzu annabi zai ce a kashe annabi? Kaga ba zai, annabi ba zai ce a kashe annabi ba. Sannan za annabi yana ƙarya? To amma nan waja'u ala qamisihi bidamin kadhibin. Annabi yana laƙa wani sharri, amma su sun je sun yi sharri, sun ce in yas qalu in yasriqa faqad saraqa akullahu min qablu. Jama'a, annabawa za su yi wannan? To wasu suka ce ba annabawa bane in ji su. To wasu kuma suka ce annabawa ne. To me hujjan waɗanda suka ce annabawa ne? Hujjansu shine na farko, inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyyin min ba'di wa auhayna ila ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa yaquba wal asbat. Suka ce al asbat ana nufin auladu yaqub. Duk da wasu na cewa ba auladu yaqub bane. Kenan kaga in haka ne nayi wahayi zuwa gare har aka kira asbat, kaga ƴaƴan yaqub kenan suna cikin annabawa.
Na'am.
Hujjansu na biyu shine nan, wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka. In dai wannan ni'ima tana nufin annabta ne, to an ce wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali yaquba. Su waye ali yaquba? Su wayannan ƴan uwan nashi, dan shi ai dan annabi yaqub ne. Sai aka ce kama atammaha ala abawaika, kamar yadda aka ba wa annabta wa annabi Ibrahim da annabi Ishaqa. Yace annaba, don haka suka ce wayannan annabawa ne. Sai aka ce to ya za ku yi da hassada su Da ƙoƙarin kisan kansu, ya suka ce kafin su zama annabawa ne. Ka ce to, wasu sai suka ce a'a, wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil alhadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qabl Ibrahim wa Ishaqa. Suka ce ba annabta ake nufi ba nan, wa yutimmu ni'matahu alayka, ya cika ni'imansa na me da abin da ya maka na jarraba ka da yayi, na za ka sha wahala, ka sha wahala, ka sha wahala don ni'iman da ake so ka zama sarki, ka zama babban mutum a duniya ta samu. Wa ala ali Yaquba, ya tabbatar da wannan ni'ima akan iyalan gidan Annabi Yaquba, su ga ɗan cikinsu ya zama mai ni'ima bayan da sun nemi su dankwafar da shi. Kama atammaha, kaman yanda ya cika wannan ni'ima na cikan buri ala abawaika min qablu Ibrahima. An yi ƙoƙarin a kashe Annabi Ibrahim har an jefa shi a wuta, Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kaga Allah yana so ya cika wani abu. Wa Ishaqa, a sabanin waɗanda suka ce Ishaqa shi za a yanka, da za a yanka shi aka bari, sabanin waɗanda suka ce Isma'ila, amma maganar Isma'il tafi inganci. To ala ayyi halin maganganu ne da ake kai ruwa rana mai tsawo a wajen malamai, amma da yawansu gaskiya malamai suna cewa ba annabawa ne, babu wani dalili da ya nuna cewa su annabawa ne. Shi yasa suka ce in batun annabta ne, to wa kadhalika yajtabika shine wajen annabta, wa kadhalika yajtabika rabbuka, hakan nan Ubangijinka ya zaɓe ka ya baka annabta, kaman yanda muka faɗa a can Allahu yajtabi ilaihi man yasha, Allah yana zaba da annabta wanda ya ga dama. Mun gane, kamar yadda fajitabahu rabbuhu, Allah ya zaɓe shi cikin me annabawa, kuma annabawa ya sa shi minas salihin. Amma wa yutimmu ni'matahu alayka, wannan ni'ima ne na Allah ya bashi ni'iman duniya da zama mai sarauta da komai, kamar yadda ya faru idan mutum ɗansa ya zama babba, shi ma ya zama babba. Ai kaga ya gaya wa baban, amma baban ya masa hasada. To mutum duk duniya ba wanda yake so ka wuce shi sai babanka, ba wanda yake so ka wuce shi sai babanka duk duniyar nan. Da haka duk wanda ake mutuwa, in dai babansa da mamansa ba su rasu, bai san ana mutuwa ba, bai san ma ana mutuwa ba, tukunna labarin ta yake ji. Domin babanka ne za ka wuce shi ya yi murna, amma kowaye a duniyar nan in ka wuce shi ba haka ya so ba. Dan sai da kuka goga ya ga ba zai kama ka ba ne ya haƙura. Ko a mashin wani in ka wuce shi sai yanda ƙarfinsa ya kare. To amma babanka sai ka wuce shi yana murna, ɗana ne ya wuce. Kuma yau an je wata jiha, wani dattijo ya zo, sai duk aka tashi aka tsaya, da 'yan siyasa da malamai da waye. Wani malami ya ce waye wannan? Sai aka ce baban gwamna ne. Ya ce to gwamna aka tashi wa. Ya ce ai dattawa irinsa sun fi 100 sun zo nan ba wanda aka tashi wa, amma yanzu an tashi wa waye? Gwamna. Kaga shi ba gwamna ba ne, amma ɗansa gwamna ne, shi ma ya zama mai gwamna. Yanzu a Najeriya nan jama'a mun tashi zaɓe muna zaɓen first lady ne. Ta ma yanzu first lady ta zama kamar ita ma gwamnan mata. Matar shugaban ƙasa ta zama kamar shugaban ƙasar mata, ko ba haka ake abin ba yanzu? Wai tana da ofis, tana da jiniya, waye zaɓe ta ita? Waye san da ita? Amma saboda tsabar sun rena mu, iya renawa. Wallahi rena mu suka yi. Waye zaɓe su? Kwan zaɓe su? Kama koya za ka yi da su? Su ne da mulki a hannunsu. To don haka baba baya gaba da ɗansa, haka uwa, amma saura to ana samun matsala ta shiga. To Allah ya dange cika ni'imansa da kuma ali Yaquba kama atammaha ala abawaika min qablu Ibrahima wa Ishaqa, kaman yanda Allah ya cika wannan ni'ima akan Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, alimun Hakim, masani ne mai hikima, yasa ya tsange watan ya tsara waɗannan abubuwa a hankali, daki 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 daki, har za a je wajen da ake so a cimma, amma sai an yi haƙuri. Idan kaga ana ta kawo masara a kai sharri, a yi waye, a yi mai kaƙi, ka yi haƙuri, to ka samu matsala daga kanka kai da ma duk annabawan Allah haka suka yi haƙuri har abun ta zama abun da ta zama. To sai malamai suka ce Wannan wajen abin da ake so a nuna mana shine ana so a kamanta mana mutanen Annabi Yusuf da mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi duk kusan mutanen garin Makka ƴan uwansa ne. Wani dan wani dan wani duk ƴan uwan shi ne. Lokacin yana yaro suka ce sunanka Amin. Duk garin nan ba wanda muka yarda da shi sai kai. Da suka rusa Ka'aba za su sake ginawa, da suka gina wajen mai da Hajarul Aswad aka ta rigima, suka ce duk wanda ya fara shigowa sai zai mana hukunci. Da Annabi ya shigo suka ce radina bil amin. Sai ya ce ku ajiye dutsen nan, aka kawo mayafinsa aka ɗora, ya ce kowace kabila ɗaya shugabansu ya kama gefe, sai aka sa, sai rigima ta kare. Amma ran da ya ce Allah ne ya aiko ni, son da suke masa sai ya koma ƙi, gaskatashin da suke ya koma ƙaryatawa. Suka koma suna gaba da shi, suna cutar da shi, har ya yi sujjada, wani ya ɗauko tumbin raƙumi wanda aka feɗe ya zo ya jibga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kai. Manzon Allah bai iya ɗaga ba sai da ƴarsa Fatima ta zo ta ɗage mar. Wata kuma in ta ga hanyar da yake wucewa lokacin ba fitila, sai ta je ta ɗebo ƙayoyi da rana sai ta sassa a hanya don Annabi ya taka. Ba sharri da walaƙanci da ƙiƙi juna. Wata rana ma aka ce a kai su wani gona, aka je aka jibge su a cikin gona, kar kowa ya ba su abinci, kar a taimake su, kar a yi kaza. Sai wani kafiri ne guda ɗaya yake jin tausayi, cikin dare sai ya je ɗebo dibino, sai ya tsalle ya watsa musu, sai ya gudu ya koma ɗakin su, ma bai musulunta ba. Jama'a, wannan duk ba kunci ba ne. Kaga ƴan uwansa ne, amma kuma cikin waɗanda suke gaba da shi fa akwai babbansa. Kaga ba ɗan uwa ba ne? Ya tara su ya ce me za ku ce in na gaya muku kaza kaza kaza? Buɗan bakin sai ya ce tabballaka ya Muhammad, halaka ta tabbata akan ka Muhammadu. Allah ya masa raddi, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Duk waɗannan gaba ya hana manzon Allah ya zama duk duniya ba kamansa. Ba sun kori manzon Allah suka ce a je a kashe shi ko a dawo da shi dare ba, su an uwan Annabi Yusuf ba su bar da shi a garin ba. Sannan Annabi da ya je bai dawo Makka, ya zo ya shigo Makka, suka ga Muhammadu suna cewa ja'a Muhammadun wal khamisa ma'ahu, Muhammadu ya zo da runduna mai biyar. Ya ce me kuke zaton zan muku? Suka ce kana da kirki, ni ne wanda kuka kora, kuka cuce shi, kuka kashe masa abokai, kuka ƙwace musu dukiyoyi, me zan muku? Suka ce kai mutumin kirki ne. Sai ce idhabu fa antum tulaka, zan gaya muku irin yanda dan uwana Annabi Yusuf ya faɗa. Kaga kisan tana da alaka. Su ma mutanen Annabi Yusuf ai sun kore shi, sai gashi kuma sun zo neman abinci wurin shi. Yace ni ne Yusuf, suka ce kai ne, to qad manna Allahu alaina. Yace Allah mana. Suka ce wayyo Allah, Allah ba mu ɗauka kai wannan shekara rai, kai haƙuri. Yace a kufa ƴan uwana ne, la tasriba alaikum yau, ba na zargin ku, ba fada ba komai, lafiya kalama, ku je ku zo ma duk kun zama ƴan gida. Kaga Annabi ya sun walakanta shi, ya daga musu kafa, shi ma Annabi Yusuf sun daga shi, amma dai Annabi Yusuf ya dadago, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dago. To kai ma haka ne jama'a. In a wurin kasuwancinka wasu suna ta girbanka, yi haƙuri, duka addu'a, yi gaskiya, gaya su da Allah. Wata rana za ka sun kare kai ake ji. Wata rana sai wani ya zo ya ce dan Allah ka dan taimake na dan zama a rumfan nan mana, taimake ni dan samu dan ɗaukan kaya mana, dan Allah wani yau gidana ba abinci. Sai Allah ya nuna ma wannan. Ba ruwanka da wani mugunta. Kuma in kai mesin ne, duk wanda ya zo bai iya aiki ba, in ya ɓata aiki yi masa faɗa daidai da abin da ya ɓata, amma koya mar tsakaninka da Allah. An gane ko? Muna makaranta sai wani malami ya ce mana ya je wani gari ya bai san kowa ba, wanda yake neman ma ya rasa, sai ga katuwar mota ta zo ta fakin a gabansa. Sauke gilar ce malam kai dai a garin ya ce daga cewa malam ɗin sai na ji zuciya na hankali ya kwanta. Ya ce ya ɗauke haidar ya sati a gidansa, na ma manta batun zuwa wancan gida, ya mun goma ta arziki. To amma na san malamin da kuma ɗalibi ya ce a je a gaya ma, na rantse da Allah don muguntan da yake in ya kada ni a jarrabawa nan na san ba zan faɗi ba. Ya ce a gaya masa yana kada ni aka koran a makarantar nan zan je in shiga soja, kuma a kawo ni rabbulon na hanyar garin su, kuma wallahi sai na ya mutsa shi. Wala abin da yaron ya faɗa kenan, kuma bai kada shi ba. Ka gane ko? Shi duk wanda ka gani kawai kai ka masa alheri kawai.
Shi in ya ga dama ya saka da alheri dai, in ma bai saka ba akwai yanda Allah zai maka alherin kai. Gani Allah ba zai taɓa yin alheri ya faɗi ba, amma in dai kai sharri to ƙarshe wata ran ko sai ka zo kuma ƙarƙashi ko kana nema kuma sai abin kunya, Allah ya sauke. Na'am.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Laqad kana fi Yusufa, tabbas wallahi ya kasance cikin sha'anin Annabi Yusuf wa ikhwatihi da ƴan uwansa ayatul lisa'ilina. Ibn Kasir ya karanta ayatun lil ifradi kenan, watan wata babbar alama ce lisa'ilin daga masu tambaya. Me dalilin wannan ayan jama'a? An ce dalilin ta shine su kafiran Makka sun ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama in ka isa kamar yadda muke kawo kissoshi ka kawo. To sai aka kawo wannan kissan, ko kuma a'a sun karanta kissan Annabi Yusuf cikin Attaura ko cikin Injila. Sai suka ce wannan mutumin tunda baya karantawa baya rubuta, mu lallaba mu tambaye shi in ya isa ya ba mu kissan Annabi Yusuf, in dai ya ba da ita to gaskiya ne. Sai Allah ya saukar da wannan sura har ƙarshe. Annabi ya karanta musu ya musu bayani, sai suka ga iri ɗaya da nasu na cikin Attaura. Suka ce a'a. To shine laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi, haƙiƙa ya kasance cikin sha'anin Annabi Yusuf da ƴan uwansa ayatul lisa'ilina, ayoyi ne filla filla wanda ta yi kama da irin waɗanda aka saukarwa masu tambayan Annabi Muhammadu. Na fata jama'a kun gane.
Na'am.
Wasu kuma malamai suka ce a'a, har yanzu maganan baya ne, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi, lalle rigima da hasada da ƙiƙi juna da giftar da attempting na kashewa da ya faru da Yusufa na ƴan uwansa ayatul lisa'ilina, ayoyi ne irin yadda kafiran Makka suka shirya makirci da kashewa da meye wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga duk wanda zai yi tambaya iri ɗaya ne. In kun tuna ba Annabi sun yi ƙoƙarin su kashe shi ba, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka, kafirai suka yi mitin cewa a kama shi a daure, aumi ko wasu suka ce a ba daure shi zai ba, a kashe shi kawai.
ليثبتوك ويقتلوك أو يخرجوك.
Wasu suka ce a kore shi daga garin.
ويمكرون والله خير
Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suna kirya makirci, Allah yana mai da makircin su akan su, domin Allah ya fi iya kowa mai da makirci idan mai makirci ya shirya makirci. Suka kori Annabi, sai ya je can kuma aka karɓe shi, kamar yadda suka fidda Annabi Yusuf daga ƙauyensu sai ya koma tsakiyar birni. Ko Annabi an kore shi a Makka ya koma Madina, kokuwan gidan da za a sauke shi ake, kowa ya ce sai an sauke shi a gidana. Sai da aka ce a'a a bar shi, sai Allah ya yi hikimansa. Da Annabi ya sauka a gidan mai kuɗi da sai a ce dama shi kenan. Ya ka sauke shi a gidan matsakaici, ba talaka ba, ba mai kuɗi ba, shine Abu Ayyub al-Ansari. Yasa duk sahabbai suna girmama Abu Ayyuba saboda Annabi a gidansa ya fara sauka. Amma shi kuma Annabi Yusuf me hikima aka kai shi gidan shugaban kasa? Ina wancan sai suke su halaka shi, to su zo gidan shugaban kasan su kama shi. Jama'a akwai tsaro da ya wuce gidan shugaban kasa? Tun Najeriya na akwai inda kai gidan shugaban kasa tsaro? Sai aka ce yanzu kai kana gidan Tinubu, in ka zo nan tafsiri sai mun kawo ma kujera, ya za mu yi? Ko ba ka ba ne jama'a?
Haka ne.
Dan kai din na musamman ne, saboda ai shugabanci ba abun banza ba ne. Kuma duk wanda ya ganka ce wannan yanzu kai tsaye yana magana da shugaban kasa, kowa sai ya sake kallon ka. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Yanzu ko kai yanzu kana zaunen nan sai ka ji wayanka tana ringin, ka ga nan ba bakuwa ba, ka daga ba, ka dan daga, ka ji an yi sallama an ce ni ne shugaban kasa Tinubu, yanzu sai ka daina jin azumi. Wani in ba sa sai ya durƙusa har ƙasa, ranka ya daɗe ina wuni, ko ba haka ba? Gashi ba baya ganin sa. Jama'a haka ne ko ba haka ba ne? Saboda girmama, ya san me ba ƙaramin mutum ne ya kira shi ba.
Tabbas.
Kuma ko wani yayi shirin zai walakanta, aka ce wannan yana tare da shugaban kasa, ba zai fara ba. Ya san ya zai da kai to. Mun gane ko? To sai aka ɗauke shi aka kai shi can. To yanzu ya za su yaba abin da za su iya yi. To shine laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a can yin shugabanci da mutanensa suna girmama shi fiye da duk inda ake tsammani.
Duk wani kafiri in ya zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shakka, bai isa ma ya fara zuwa ba. To sai ya zama yanzu Annabi Yusuf ba a iya zuwa kusa da shi sai da iso. ‘Yan uwansa da suka ɗauke suka jefa shi a rijiya yanzu ba sai su kuso da shi ba, sai an yi mai, sai an musu iso, sai an nuna musu, sai sun nemi cewa muna so mu gawa ne. Girma ya kai girma kenan. To laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatul lisailin, kaman yanda can Allah ya ce sun mastawa ila sama wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'in. Akai magana sai aka ce sawa'al lisailina. Mana an ce lisa'ilina shi da masu tambayan a ba su hikima akan abun. To in kana neman hikima, to duk wani wanda yake so ya yi tambaya, to ya zo ya yi tambaya akan yaya kisan Annabi Yusuf ya ta kaya, ya Annabi Muhammadu ya kaya. Shike na magana ta kare. Na fata da ba mun gane. Za sai haka? To jama'a, za mu tsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba. Ina fatan Allah ya kai mu lafiya.